Shin fetur ɗin nan, na sha maimaitawa, na ce na uban waye? Na uwar waye? Abin da ba na uwarka ba, ba na ubanka ba, me in ka bani me tallafi? Dama nawa ne. Ba nawa ba ne? Naka ne, na wancan ne, na wancan, me tallafi a ciki? Subsidy fassararsa ba tallafi ba ne. A subsidy shine menene? Rage farashi, rage tsadan abu. Kuma in da rage farashi ne, rage tsadan abu, duk gwamnatin duniya tana, Saudi Arabia tana haka. Za ta je ta siyo abinci ta rage farashinsa don talaka su ji daɗin saya. A shigo da abubuwa a rage, kowace gwamnati tana yi. To me aka sai za a yi Najeriya aka ce an cire? Saboda haka nan duk wani abin da ake yanzu a Najeriya don a'a a kai ɗan tirelar shinkafa 20 jihohi, wannan 20, wannan 20, ko a riƙa ɗan tura mata ɗan kuɗi, billahi alladhi la ba dai aiki ba. Dole subsidy na sai an dawo da shi. Shine kawai mafita. Naira kuma a sama mata daraja, a sama ma naira daraja yadda za a iya fita, za a iya canjin kuɗin ƙasashen waje, currency nasu, a canji ƙasashen waje don to menene, naira tana da daraja. Da dala lokaci da dala tana ₦100 ta koma 150, yanzu ta je ₦1,500. To inda za ka saya abin da aka saya da akan ₦150, yanzu in da ka saya abin ne 1,500, nawa kenan? Ninki nawa? Kwanan nan masu lissafi suke cewa a watan da ya wuce, watan Jun ɗin nan, an samu hawan farashi na kayayyaki a Najeriya sama da 34 cikin 100. 30.